Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyon mu na yau ma insha Allahu mun zo muku da wata hanya da ake yin arbitrage trading, wacce hanyar sabuwa ce, ba kowa ne ya santa ba, ko kuma in ce wataƙila wasu sun santa, wasu kuma ba su sani ba. So kamar yadda na gaya muku, akwai hanyoyi da yawa wanda ake yin arbitrage trading, wasu mun san su, wasu ba mu sani ba, wasu ma suna nan wasu ne suke yi kuma ba wanda ya sani. So hanyoyin dai suna da yawa, kamar yadda na san mutane da yawa sun san da haka. So kafin mu fara bidiyon namu kai tsaye, wato kafin in nuna muku ita wannan hanya, ina roƙon ku duk wanda yake sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Isman TV ya daure ya mana subscribing, sannan ya mana liking na bidiyon nan, sannan kuma a yi sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa. Sannan kuma ina so zan ɗan yi wani bayani akan bidiyo na da ya gabata, wato wanda na yi bidiyo akan arbitrage wanda ake yin daga wanda ake siyan ake P2P daga cikin bundle a kawo shi Binance a siyar. So mutane da yawa sun yi min magana akan cewar sun yi, sun yi ba riba. So abin da nake so na ƙara gaya wa mutane, kuma na faɗa, na faɗa, na faɗa. Shi arbitrage trading akwai abubuwa da ake dubawa waɗanda su ne ake samun riba da su. Kuma tun a bidiyon sai da na gaya muku, kuma tun kafin shi wannan bidiyo da na yi, akwai bidiyo da na yi musamman akan menene arbitrage trading, kuma na yi bayani sosai, na san wasu da yawa sun gamsu. Kuma arbitrage trading ɗin nan ni a gona ba sabon abu ba ne, sabida na fi shekara 2 ina yin wannan arbitrage trading tun kafin a yi banning ɗin crypto a Najeriya. Na yi arbitrage trading daga Luno zuwa Roqqu, daga Roqqu zuwa Bundle da Busha. Akwai wallet wallet da yawa na exchanges waɗanda tun ma kafin a yi banning na crypto a Najeriya, wanda direct za ka sai crypto daga wata wallet ɗin ka kawo shi wata wallet ɗin ka siyar ka ci riba, ka siyar a wallet ɗin sannan ka tura kuɗinka direct zuwa banki. Na daɗe ina yin wannan abun. So shi abun nan na arbitrage ba wani abu yake buƙata ba illa bincike da kuma nazari. Sannan kuma sai mutum ya yi lissafi a kai sosai. Wannan bidiyo da na yi, mutane da yawa sun kira ni, wasu sun mun magana a WhatsApp, wasu sun ce min sun yi sun faɗi ba riba. So abin da nake so na gaya wa mutane, tun a bidiyon na faɗa na ce shi arbitrage trading akwai abubuwa da ake dubawa waɗanda su ne suke ba da riba. Na farko akwai source na ita dala ɗin da ka siya. Idan ka sai dala mai tsada, ko ka je ka sai coins mai tsada, ko ka je ka sai wani crypto mai tsada daga wata wallet ɗin ka kai wata wallet ɗin, so akwai yiwuwar ba lallai ka ci riba ba sabida ka sai mai tsada. Sannan kuma akwai yiwuwar ka sai mai tsada ɗin sannan kuma ka je ka ci riba ɗin, duk yana faruwa. Na san abin da mutane suka dinga nazari a kai, kuma ni ma na san da hakan, kuma na gwada na gani. Ita wannan bundle wallet na bundle sun fi Binance tsadar crypto. So shi isa mutane suke tunanin cewar ya za a yi mutum ya sai Tron, kamar yadda na faɗa, mutum ya sai Tron daga bundle sannan ya kai shi Binance sannan kuma ya ci riba. So abin la'akarin a nan shine ba wai Tron ɗin da ka siya a nan ka kai shi Binance wai ba wai da shi ne za ka ci riba ba. Tunda da yawa na san mutane sun yi kuma sun gani. Idan ka ɗau Tron daga nan ka kai shi Binance, ka sai Tron daga bundle ka kai shi Binance, kana kaiwa za ka ga kuɗinka sun ragu, kuma sosai za su ragu. To ba a nan ake ci riba ɗin ba. Idan kai siyar da shi kamar da shi USDT, idan ka kai USDT ɗin ka kai transfer ɗinsa zuwa P2P wallet ɗinka, so a nan ne ake cin riba. Kuma a nan ɗin ma in mutum bai yi haƙuri ba, ba zai ci riba ba. Sabida ita dala, kamar yadda kuka sani, musamman a shi irin wannan abubuwa, ba wai price ne guda ɗaya ba.
Ko kuma in ce muku price na black market na dala ba wai price ne guda ɗaya ba, caccanzawa yake yi. To duk lokacin da aka ce ka ɗau wani coins ka je ka kai shi Binance, ka mayar da shi USDT, sannan ka yi transfer ɗin USDT ɗinka zuwa P2P wallet ɗinka. So ya kamata ka tsaya ka nutsu ka ga nawa ce ake sai da dala ɗin a P2P ɗin. So idan ana sai da dala a P2P da sauƙi, so ka ga ba za ka samu riba ba. Idan kuma ana siyarwa da tsada, shine za ka ci riba. A misali, bari mu je P2P ɗin ku gani. Ga P2P kamar yadda kuke gani, bari ya buɗe mu ga nawa ne price ɗin. Kun gani? Yanzu gashi nan price ɗin dala, gashi nan ana siyanta 560, 569, 569, gashi nan dai. Wannan dai shine dai price ɗin 569.40.39 kamar yadda kuke gani. So bari mu taɓa kuma sell mu gani. Wannan buy ne. To idan kuma mutum siyarwa zai yi fa? Bari mu taɓa sell mu gani. So kun ga idan siyarwa ne kuma 572, 571. So a nan ake dubawa a samu riba. Ni lokacin da na yi sai Tron daga bundle, na gwada na tura shi, daman ana ta gaya min kuma na yi lissafi, na yi lissafi a kai, ni kaina nake ganin kamar abin ba zai yiwu ba. To amma sai na yi la'akari da cewar ai a dala ɗin da ake sayarwa a P2P a nan ake samun riba. So shine na gwada na gani. So lokacin da na sai Tron ɗin daga bundle, na tura shi kan Binance, kuɗin suka ragu, na mayar da shi kan P2P, na je na yi P2P. So a lokacin da na siyar a gurin sell na P2P, ana sai da dala 578, 578 point wani abu ma. To kun ga yanzu 572 ne. Yanzu duk wanda ya je ya siyo Tron a wani guri ko kuma kamar yadda dai na ya kawo shi nan, to ba zai ci riba ba, saboda gashi nan kamar yadda kuke gani, ga price ɗin nan ya faɗi sosai. Gashi nan 572. So har 578 tana kaiwa, har 579 tana kaiwa. To a nan ake samun riba. Ko kuma ka samu riba daga can inda ka samo source ɗin. In ka samu crypto kowanne iri ne ka siyo, in dai ka siyo shi da sauƙi akan normal price na CBN rate na dala ɗinka, so za ka samu sauƙi. Sannan kuma in ka kawo shi Binance za ka ci riba. So ko da mai tsada ka siyo kuma in ka kawo shi Binance, in dai dala ɗin P2P tana tsada, to shi ma za ka ci riba. So wannan shine ɗan bayanin da nake so na yi. Na ga dai bayanin ya ɗan yi tsayi, to ina so mutane ne su fahimta sosai cewar ba a waje ɗaya ake samun riba a arbitrage ba da ake yi. Za ka iya samu tun gurin farkon siyo dala ɗinka. Idan ka samu dala mai sauƙi, ka sai coins mai sauƙi, ka kawo shi Binance, in ka yi P2P za ka samu riba saboda ka samo shi da sauƙi. Sannan kuma idan baka samo shi ma da sauƙi ba, in ka zo P2P, in dai dala ta P2P tana tsada, to nan ma za ka samu, za ka ci riba. So da fatan mutane sun gamsu da wannan bayani nawa. So kar dai bidiyon ne ya tsaya ya tsayi sosai, bari mu tafi gundarin abin da nake so na nuna muku. So ita dai wannan hanya da Trust Wallet ake yi, kamar yadda kuke gani, ga Trust Wallet ɗina na buɗe. So da zaran mutum ya shigo Trust Wallet ɗinsa, sai ya yi scrolling ya zo inda Smart Chain ɗinsa yake. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, ga Smart Chain nan wannan. To shine za mu siya. In muka siya, sai mu kai shi Binance sai mu siyar. To shi ma ana samun riba kamar yadda nake gaya muku. So da farko idan mutum ya zo ya taɓa Smart Chain ɗinsa, so daga sama ga guri nan da aka taɓa da aka rubuta buy, sai ya shiga nan gurin sai ya taɓa. So bari mu taɓa, gashi nan mun shigo wajen buy. So kowa ya san cewar muna da katikanmu da muke da su, yawancinsu $100 ne, wasu kuma suna ɗan haurawa. To bari mu bar shi a normal wanda yake $100 kawai, sai mutum ya yi cancel. Gashi nan na yi cancel. Sai mutum ya sa, in ka sa ɗarin gaba ɗaya ba lallai ba saboda charges, sai mu sa 99. So bayan mun sa 99, sai mu taɓa cikin gurin nan, nan gurin kenan, sai mu taɓa shi. Gashi nan da mun taɓa shi zai kawo mana option kamar haka. Ga PhonePe nan, Ga Ramp, sannan ga Simplex. To sai mu taɓa wannan na ƙarshen, wato Simplex ɗin nan. So gashi nan mun taɓa shi. To bayan mun taɓa shi, kawai sai mu taɓa next. Ga guri nan a ƙasa da aka rubuta next, kawai sai mu taɓa next. So da mun taɓa next, zai yi searching haka, zai kawo mu inda za mu sai shi wannan smart chain ɗin a shi wannan kamfani na Simplex ɗin nan. To kamar yadda kuke gani, ga bayanan nan da suka kawo, gashi nan order summary, gashi nan you buy, za mu sai, ga dai order summary ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan za mu sai 0.1733336 BNB a kan 99 USD. To so akwai inda za mu shiga. Idan mutum farkon yinsa ne, nan direct zai kawo mai inda zai sa detail ɗinsa. So amma ni da yake na riga na yi, so kun ga da wanda na yi amfani, gashi nan Umar Attahir. To da yake yanzu ba da shi ba ne, kawai sai na taɓa shi na sa not ɗin nan, gashi nan not Umar Attahir, sai na taɓa shi. So da na taɓa, zai kawo min nan gurin, gashi nan inda zan cike information ɗina na kati. So duk da dai gwada muku nake yi, amma bari na sa yadda mutane za su gane sosai. Gashi nan misali na sa information ɗina na kati na. Gashi nan na sa information ɗina na kati na kamar yadda kuke gani. So bayan na sa information ɗina na kati na, sai na taɓa nan inda aka ce "I have received, I have read and agree to the terms and condition", sai na sa. So ga inda aka sa next nan, kawai sai na taɓa next. So bayan na taɓa next, zai ƙara tambaya na ga gurin billing address da kuma city da waye da waye. To shi ma duk ana buƙatar mutum ya cike. So bari shi ma na cike shi kamar yadda kuke gani. A misali na sa address ɗina, na sa Kano, nan ma na sa Kano, sai zip code, gashi nan na sa zip code, sai country, gashi nan Nigeria, sai email address, gashi nan na sa email address, sai phone number. Gashi nan na sa number na, sai date of birth. So bayan ka cike wannan information ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa card detail ɗina ga, sannan kuma ga card details na billing nan, gashi nan na sa. Kawai sai na taɓa inda aka rubuta pay now ɗin nan. So da mutum ya taɓa pay now, gashi nan za su tura mun wani verification code a mail ɗina. So za su tura mun, kun gani ga verification mail na ya shigo, 8092, sai na sa a nan. Da na sa 8092 ɗin, kawai sai na taɓa continue. So gashi nan na sa continue. So gashi nan sun nuna min abin da za su caza. Za su caja min 42,148 naira. So kawai sai na taɓa continue. So bayan na sa continue, gashi nan kamar da kuke gani, gashi nan katin yana processing. Yawwa, gashi nan katin yana processing. So kamar yadda kuka sani, gashi nan katin nawa bai yi ba, dama ina sane na sa wannan. To da zarar ya kawo ma inda zaka sa OTP na kati, da ka sa OTP na katin ka, shikenan kawai za su yi ma message kamar haka. Bari na nuna muku irin message ɗin. Yawwa, akwai message guda biyu da za su turo wa mutum. Akwai na email, kamar shine irin wannan za ku gan shi, za su nuna ma cewar ga shi nan sun tura, sun yi approve. Sannan kuma za su ƙara tura ma akan can inda kake transaction ɗin, wato nan gurin kenan. So idan ya yi approve, za su nuna ma cewar approve, idan kuma bai yi approve ba, za su nuna ma. So Yawwa, kamar yadda kuka gani, sun yi charges ɗin 42,136. So akwai wani charges ɗin da suke yi bayan wannan, wajen 6,000 suke ɗauka na transaction fee. Sannan kuma za su ɗaukan ma wannan na BNB ɗin da za su baka, smart chain da za su baka 42,000. So in ka haɗa zai zama wajen 48,000. So don haka ina ba mutum shawara, duk wanda zai yi, ya zama yana da kamar 50,000 a cikin katinsa. So idan kana da 50,000 a cikin katinka kuma zai yi, to direct zai yi. Amma idan kuɗin bai kai irin iya charges ɗin da za su yi ma ba, ba zai ba. Sabida akwai charges da suke yi na wajen 6,000 bayan wannan 42 ɗin. So idan dai mutum ya lissafa gaba ɗaya, ribar da ake samu tana kaiwa 5,000 haka zuwa 2,800, 4,800. So bayan mutum ya gama wannan, so za su tura ma cikin wannan ɗinka, Trust Wallet ɗinka, za su turo ma BNB ɗinka. So bayan sun turo ma BNB ɗinka, za ka gan shi kamar haka. Kun ga wannan na transaction ne da na yi, gashi nan ga BNB ɗin da suka turo min na 39,244, wanda shine 0.179 BNB. So shine na transaction da na yi wannan jiya na yi shi. So bayan sun turo ma, kawai sai ka tafi kai tsaye, ka tafi Binance kamar yadda kuka sani, sai ka je ka ɗauko wannan ɗinka na BNB ɗinka. A misali, gashi nan mun zo Binance, sai mu ɗauko smart chain ɗinmu. Yana ina ne? Yauwa, gashi nan BNB, sai mu shiga wajen depositing. Mun shiga deposit, kawai sai mu ɗauko, gashi nan shine na farkon nan, gashi nan wannan kenan. Sai mutum ya shiga wannan, sai ya copy ɗin wannan address ɗin. So in ka shiga kai copy ɗin wannan address ɗin, kawai sai ka dawo Trust Wallet ɗinka kamar yadda kuke gani, sai mutum ya shiga send, kawai sai ya pasting, sai ya sa max ɗinsa, sai ya tura shi. So gashi nan wannan shine wanda na tura, kun gan shi. Wannan na ƙasa shine wanda na siya a su wannan Simplex ɗin, shi kuma wannan na sama shine wanda na tura cikin Binance ɗin. So bari ku ga transaction ɗin shi ma na can Binance ɗin. Kun ga dai wannan gashi nan, in kuka duba, bari na nuna muku transaction history ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan 17 December ko. So kun ga a wannan lokacin ne na sai wannan suka samu. Sannan kuma gashi nan shi ma wannan a 17 December ɗin dai, the same date, gashi nan na tura shi Binance. So bayan na tura shi Binance, gashi nan, bari ku ga history ɗin na Binance ɗin shi ma. Gashi nan kamar yadda kuke gani, shi ma ga date ɗin nan, bari na nuna muku. Gashi nan shi ma 17 December. In kuka duba za ku ga lokaci ɗaya ne. So bayan na turo shi cikin nan Binance, sai na shiga na je na P2P kamar yadda kuka sani. Shi ma bari mu je na nuna muku na P2P ɗin. So gashi nan da na zo P2P, gashi nan ga abin da na siyar da dala ɗin nan. Gashi nan shi ma in kun duba za ku ga date ɗin. Gashi nan ga kuɗin da na siya. So kun ga sun ɗauki 48,000 suka ɗauka kenan gaba ɗaya, da 42 ɗin nan da kuma 6,000, kusan dai 48,000 ne. Sannan kuma na zo na yi P2P na siyar 52,600. Kun ga an samu wajen 4,800. So ya danganta da a lokacin nawa ne price ɗin. In kuka duba za ku ga price ɗin gashi nan, kun ga price ɗin da na siyar 573. So idan da ta kai sama da haka, to kuɗin zai iya fin haka. Idan kuma ta yi ƙasa da haka, kuɗin zai iya wannan. So wannan shine kuma USDT ɗin da suka bani bayan na siyar da shi wannan BNB ɗin da na yi siyar da shi BNB ɗin, shine suka bani wannan Kamar yadda kuke gani. Yawwa, ga shi nan ribar dai ga ta nan tana kaiwa wajen 5,000 dai kenan. So sannan kuma yawwa, sannan kuma akwai abin da nake so na gaya muku. Su wannan Simplex ɗin, duk lokacin da mutum ya yi amfani da su na farko, za su baka ka yi transaction ba tare da ka yi verification ba. So amma in ka zo za ka ƙara yin transaction na biyu, to sai ka yi verification. Wato in ka shiga kamar yadda na nuna muku ɗin nan, mutum ya shiga zai siya. Bari dai na ƙara shiga na nuna muku. Mun shiga buy, gashi nan. A misali mu bar shi wannan 150. Ok, ai ban zaɓi Simplex ɗin ba. Ok, a misali mun zo mun shiga buy, sai muka taɓa nan, sai muka sa Simplex, sai muka shiga muka sa next. So idan mutum ya zo zai ƙara yin na biyu, bayan ka shiga ka sa katin ka sun ɗau kuɗin, to za su ce sai ka tura musu document naka na ID card ɗinka ko driving license ko voters wannan ko international passport ko kuma national ID card. So bayan ka tura musu shine za su yi ma verifying, sannan su saka ma coins ɗin. So duk wanda ya san ba shi da wani valid ID card, to ya yi haƙuri kar su je su wannan ɗinsa. Duk da dai in ma ba su sa ma ba, in ka ce su yi ma cancel, za ka iya chatting da su, za su yi ma cancel su dawo ma da kuɗinka. So bidiyon namu ya yi tsayi sosai, ina neman afuwa sabida tsayi da bidiyon ya yi. Sannan kuma har ila yau dai muna roƙon ku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, muna roƙon sa ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa. Mun gode.